Wato abin da yake tsoratar da maƙiyan Iran, musamman ƙasar Amerika da ƙasar mamaya da kuma ƙasashen Europe wanda har yanzu suke shakkan fitowa gadan-gadan da ƙarfinsu, shine musamman irin ikirarin da Jamhuriyar Musulunci ta yi a ɗazun nan, wanda ta ce har yanzu fa faɗan da take yi, har yanzu tana faɗa ne daidai da irin mutanen da ake turo mata, wanda ta ce daga zaran an canja wani, to kuma tana da damar da za ta canja. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan duniya ce za ta tara mata a wannan ƙadamin da ake ciki, to tana albishir da cewa fa tana da makaman da za ta kare kanta kuma ta tura shi inda take so ta tura, kuma gidan da take so ta tura, kuma a lokacin da take so. Ta ce karar aga tana amfani da wannan missile ɗin da wannan drone ɗin a yi tunanin cewa wai ƙarfinta ne ga baki ɗaya. A'a, tana yi ne daidai da ƙasashen da suke yaƙarta. Ma'ana ta daidai da ƙasashen, idan nace daidai da ƙasashen, ma'ana ta bata fito da ƙarfinta ga baki ɗaya ba, tana kallon ku ne kuma tana tura muku daidai waɗanda za ku iya ja su ja, ja su ja, ja su ja, har ƙarfin ku ya ƙare kuma ta ci nasara a kanku. Ta ce idan Europe ce za ta taso ga baki ɗaya ko kuma sauran ƙasashe su haɗu su taru a kanta ga baki ɗaya, to tana da makamin da za ta kare kanta kuma ta kai wa annan ƙasashen hari, kuma bi iznillahi ba za su samu nasara a kanta ba. Wanda suka fito suka ƙara da cewa suna kuma jaddada cewa fa duk lokacin da aka matsa su ma za su matsa ne. Duk lokacin da aka matsa su ma za su matsa ne. A daidai lokacin da a ƙasar America take barazanar cewa za ta fito da ƙarfinta, sauran ƙasashen Europe suke cewa za su fito da ƙarfinsu wajen idan Jamhuriyar Musulunci Iran bata tsaya an yi sulhu ba, saboda yanzu neman sulhu suke yi, su je su ƙara shiri kuma su ƙara karantarta. Kun san haka suka yi a wancan yaƙin na 12, haka suka yi. Bayan an yi sulhu din, sai suka je suka ƙara karantar Jamhuriyar Musulunci, suna ganin cewa ai yanzu mun gama karantar ta, yanzu kawai bari mu shiga mu kurmashe ta. Sai gashi ta zo musu da yaran da ba sa ji, ba su ma iya shi ba kwata-kwata, ba su ma taɓa kalan irin shi, ganin irin shi ba. To wannan shine a babban abu. To yanzu idan ko da an je sulhun yanzu, to na rantse da girman Allah, ta riga ta zama uwa, dole ne ta sa a yi, kuma dole ne ta nuna, kuma dole ne a bi wannan abubuwan da suka je suka ɗauko manata ɗin nan. Dole ne, kuma dole ne, ba ma magana tsayawa, saboda su ita kanta ta tabbatar da cewa magana tsayawa ma babu. To saboda haka Jamhuriyar Musulunci har yanzu tana gwadin makamanta, tana fito da makamanta, tana rarraba su ko ina, kuma makaman da ana tunanin cewa za ta iya kai hari duk inda take so ta kai a faɗin duniyar nan. Sannan kuma tana wa dukkan ƙasashen da suke ganin cewa za su iya taimakawa ƙasar America ko kuma ƙasar mamaya a daidai lokacin da take da gargazar ƙasar mamaya, take neman shafe ta a duniya, a daidai wannan lokacin, duk da akwai American din tana ƙoƙarin taimaka mata, ita ma tana yi, amma duk da haka tana warning da kana ƙasashen da ba su shigo ba akan cewa fa su ma su shirya. Shi yasa ma take fito da manya-manyan makamai, take fito da wasu kalan makamai wanda ba san irin su ba, wanda gashi nan za ku ga tana ta fito da su. Wani ma in aka ƙwaya ɗaya take harbawa, ƙwaya ɗayan nan aikin da zai yi sai ya fi wanda take harbawa 10, kuma akwai dubu irin shi, dubu irin shi da kuma gudu. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, sai fa mama ta gani. Ai tun da ta suka latsa suka ji babu daɗi, ita kuma ta latsa ta ji ba daɗi, kuma yanzu ta ji daɗi. To wallahi yanzu sai abin da hali yayi, yanzu sai abin da hali yayi. Ai tun da Allah ya riga ya ɗaura ka akan maƙiyinka, to wallahi dole ne ka yi iko da shi kuma ka nuna mai kafi ƙarfinsa, saboda ko da sulhun aka yi nan gaba, hanyar da ka biyo ma canjawa zai yi, kuma dole yana ji yana gani, dole ya haƙuri da kai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wallahi ana nasara, kuma ba komai ba ne, wallahi addu'o'in mu da muke yi ne, da kuma sannan azuma da ita kanta Jamhuriyar Musulunci ta yi, kuma ya haɗu da addu'o'in mu, kuma Allah ya karɓa. Gashi nan suna jin kunya, sun rasa yadda za su yi. Yau ƙasar America nema take ta yage ta jefar ta bar ƙasar mamaya, abin ya gagara. Ƙasar mamaya nema take ta yage ta jefar a dakata, abin ya gagara, saboda sun riga sun toshe ko ina. Duk wani hanya ta hanyar sulhu sun riga sun toshe ta, kawai gaba da gaban ne, kuma gaba da gaban babu nasara. A ci gaba da.